Barka da zuwa Jaruman Hausa TV. Idan yau kuka fara zuwa wannan tasha tamu, ku daure kan mana subscription domin samun zafafan labarurruka da bidiyo na ke kana a Najeriya da Kano da ko'ina a faɗin duniya. Hattara masu gidajen kallo, domin kuwa al'aƙidan nan ta dasa bama-bamai a gidajen kallo ta dawo. A jiya da daddare an samu bom a wata mashaya a gidan kallo da ke Kaduna, wanda jami'an tsaro suka tabbatar da kwance wannan bom ɗin. Sannan kuma jami'an tsaro a jihar Neja sun yi raga-raga da 'yan bindiga wanda suka kama babura sama da 100, suka kuma kashe su, suka kuma ƙwato waɗanda aka yi garkuwa da su. Wannan masifa dai ta jihar Neja wadda ta kewaye Kaduna ta dawo Zamfara da birnin Kebbi, garkuwa da mutane da kuma satar mutane domin karɓar kuɗin fansa. An dace domin jami'an tsaro sun yi iya bakin ƙoƙarinsu domin ganin sun kawar da wannan fitina. Kamar yadda kuke gani, babura ne da aka samu waɗanda aka ƙwato a hannun 'yan bindiga, aka kuma dagargaza su, aka kuma fatattaka su. Sannan a jihar Kaduna, kamar yadda jaridar Daily Trust ta tabbatar mana da majiyarmu cewa bom ɗin da aka samu guda biyu ne, ɗaya ya tashi wanda mun kawo muku labarinsa a wani hotel da ke cikin Kabala West, sannan wannan kuma wanda aka samu jiya da daddare an same shi ne a gidajen kallo. Saboda haka wannan tasha tamu mai albarka tana shawartar masu zuwa gidajen kallo a ko'ina suke a faɗin ƙasar nan da su lura da kowane irin ƙunshin jaka ko akwati ko wata leda da ba a yarda da ita ba, sai a kai wa jami'an tsaro sanin wannan abin, saboda masifar neman take ta dawo. Allah kai mana maganin wannan masifa. A daure a yi subscription, a yi kuma danna liking domin samun labarurruka masu daɗi masu nishaɗantarwa da suka shafi masana'antar shirya fina-finai ta Kano da kuma al'amuran da suka dame mu a wannan ƙasa tamu Najeriya. Allah ka ba mu zaman lafiya, Allah ka mana jagora.